Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a hango jiragen ƙasar China ya nufi ƙasar Iran, wanda ake kyautata zaton taimakon kayan yaki na makamai mai linzami za su kai wa ƙasar Iran. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An hango jirgin ƙasar China ya nufi ƙasar Iran, wanda ake kyautata zaton taimakon kayan yaki na makamai mai linzami za su kai wa ƙasar Iran. An hango wasu jiragen ruwan leken asiri da samar da bayanai na ƙasar China suna shawagi a yankin tekun Persian, jiragen masu suna 855 da kuma 815A. Duk da cewa kai tsaye ba za a iya cewa ga dalilin da ya kawo su yankin ba, sai dai ana kyautata zato suna aikin samar da bayanai ne ga ƙasar Iran saboda Persian Gulf tekun Iran ne. Sannan waɗannan jiragen nan suna ɗauke da babban kimiyyar satellite ɗin China irin wadda Pakistan ta yi amfani da shi lokacin rikicin India da Pakistan. Ganin jiragen ruwan ya sanya da yawan masu lura da harkokin yaki suka kara girmar zargin da suke yi China na taimakawa Iran da take yi a wannan rikici da ke faruwa. Haka zalika, shugaban Rasha Putin ya gargaɗi ƙasar Isra'ila, inda ya bayyana cewa akwai mutanensa a cikin ƙasar Iran. Idan ƙasar Isra'ila ta kuskura ta kashe masa ɗaya daga cikin mutanensa, to sai ya tashi ƙasar Isra'ila cikin awanni. Cikin 'yan awanni. Akwai dakarun injiniyoyin ƙasar Rasha da suke ayyuka a tashoshin nukiliyan ƙasar Iran. Wannan rikicin da ke faruwa ba zai sanya su su fice su koma Rasha ba. Don haka yake kira ga Isra'ila ta yi taka tsantsan kada ta jangolo abin da zai dame ta. Sannan shugaba Putin ya ci gaba da cewa ayyukan suna ci gaba da gudana a tashoshin nukiliya a ƙasar Iran duk da farmaki da ake kaiwa waɗansu, hakan bai dakatar da ayyukan ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.